Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar duniya. Tabarakallah Layout gina tankama tankaman gidajen alfarma na sayarwa, samfuran komai an zuba, ga waɗansu ƙayatattun ƙananan gidaje kuma ɗaki uku uku da falo da yalwataccen wurin fakin. Tabarakallah Layout akwai ingantaccen asibiti, ƙayataccen cibiyar motsa jiki, tankamaiman police station, tituna sala-sala, fitilu haske kamar a Turai, masallatan hamsu salawat da na Juma'a, cibiyar wasannin yara saka su walwala, makarantar Islamiyya, ofishin kashe gobara. Me kuke jira?
Ku yi hanzarin turmutsu mutsun zuwa mallakar gidajen zamani da filaye a wani sabon farashi mai sauƙin gaske. Tabarakallah Layout na nan kan titin Gwarzo Road kusa da Janguza. Kuna iya tuntuɓar su ta 08033335673 ko 08068123402. Tabarakallah Layout, natsuwa, kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin sabuwar duniya.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Labarina.
Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Kimin alfarmar so zana baki labarina.
All right.
Zana baki
Doctor, so
100% purified.
Alhamdulillah, that's good news. You have done it.
No, sir. We have done it.
Alhamdulillah.
Doctor.
Yes, sir.
Kamar mun yi da kai za ka discharging ina, is it today or tomorrow?
Yes, but wato mun ɗan samu minor setback ne. Wani al'amari ne ya faru wanda mu ma ba mu yi zaton hakan ba. Ba mu taɓa tsammanin faruwar hakan ba gaskiya.
Rama, I was fine. Kawai tashi ne na gani a nan. Na ga kun sassaka min wasu abubuwa. What's happened?
Yes, kamar yadda na gaya maka ai ba wani abu, ka kwantar da hankalinka. It's just a minor setback. Wato koma dai menene, we have getting to the bottom of it, an samu sauƙin al'amarin. Abin da yake faruwa dama zuciyarka ce ta ɗan buga. To shine sai muka yi maka alluran bacci saboda ka samu enough hutu.
Ina matata?
Matarka, she's right outside ai, tana waje tun ɗan.
I want to see her, please.
Okay, ba damuwa, that can be arranged ai, ba wani abu. Dakta, yaushe za a mai da shi ɗaki?
Yanzu nan.
Sa labarinsa yana matuƙar ya bani shock sosai gaskiya.
In fact, yadda ya gaya min dalilin reason ɗinsa ma na zuwa Kano, I was shocked wallahi.
Gaskiya ne. Na ji daɗin zuwanka garin nan, Najib. Saboda ina da yaƙinin ba ƙaramin taimakawa za ka yi wajen bincike akan wannan kes ɗin ba.
Ai sai na ga inda ƙarfi na ya ƙare. Sa, ni kaina zan yi ƙoƙari in ga sai an binkido waɗanda suke ƙoƙarin kashe Mai Nasara.
Ai ba wai binciko waɗanda ma suke ƙoƙarin kashe shi kaɗai ba. Da kuma stopping attempting da ake so a yi wurin kashe shi nan gaba.
Of course, sir. Idan har zai zama har cikin asibiti za su iya bin sa. To, what do you expect idan ya fito waje? How we have to tackle this issue, sir?
Ba wani abu. Yanzu dai ka dai ji yadda muke ciki. Sai dai da Auwal da matarsa suna cikin suspect ɗinmu. Amma prime suspect ɗinmu ita ce wannan Jamila.
I'm in future, sir.
Good. So mu je communication saboda mu yi general briefing.
Okay, thank you, sir.
Awal ya kira ni ɗazu.
Okay.
Alhamdulillah. Jikin MD da sauƙi sosai, amma mai da shi ɗaki.
Masha Allah. Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Ban san wani irin aiki likitocin nan suke yi ba. Kuma ni ban ma yarda guba aka sa MD ba. Kawai dai rashin ƙwarewa ne irin nasu. Gashi yanzu har sun jefa mutane cikin damuwa.
Da Allah ba tasu ba.
Ƙwarai ma kuwa. To, ni zan leƙa asibiti.
Ni kaɗai za ka bari a nan?
Idan kina so ki je, bismillah sai mu tafi.
Zan je.
To, je mu shirya?
Wato, yallaɓai, abin da nake tsoro shine a halin yanzu bai san me ya faru da shi ba. Kuma yana tashi, wallahi matarsa ya fara nema ya gani. Idan har wannan abin fa ya ɗauki lokaci bai ganta ba, to komai zai iya faruwa. Saboda ina da tabbacin cewa hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba.
Yanzu me kake so a yi kenan? What are you suggesting?
Yawwa. To, ina so a ba wa matar tasa dama ta zo ta kasance da shi. In ya so sai mu sa hankali akan abincinsa. Kai, ba ma iya abincin ba, za mu sa hankali akan dukkanin wani activities da ke tafiya a tattare da shi.
I think that's no problem. Kuma kawai I will be there. Eh, zan je asibitin.
Okay, so doctor, kana ji na?
Yes, ina jin kasa.
Okay, za a iya barin ta ta je wurinsa. Zan faɗa ma yaranmu su ƙyale ta ta je. Amma ba za mu yarda ta je ta kai mashi abinci ko ruwa ba.
Ai tun da wannan abun ya faru muke kula da abincinsa ai. Abin da ya sa na nemi wannan damar ma saboda rashin ganinta zai iya haifar masa da babban matsala shi yasa.
Okay, good. You should go ahead. Me za ka ce, DSP?
Na san yana son matarsa sosai, kuma rashin ganin ta a kusa da shi akwai haɗari.
So kana ganin babu matsala kenan idan ta je kusa da shi?
Duk da dai matarsa tana cikin waɗanda muke zargi, ba na zaton matarsa za ta iya kashe Mai Nasara.
Oh, it's alright. A gobe idan ka je, ina so ka kawo min report na binciken da kai.
Yes, sir. Yes, sir.
Inda ka ce za ka je ka yi wasu 'yan bincike a asibiti.
Yes, sir.
Ka kira Harun, in ba komai ya je gida ya huta.
Okay, sir.
Simon.
Singet.
Okay.
Yes. Ina jin ka, ina jin ka.
Na faɗa miki idan kika je asibitin nan, ki san duk yadda zaki ki zuba maganin a cikin ruwan ne.
Ba zai mutu yau ba, zai iya kaiwa kwana 3. Gubar dai za ta illa, tana mai illa a hankali a hankali a jikinsa, wanda ko da likitoci sun hau kansa ba za su iya komai ba. Lokaci ya riga ya ƙure. Dole zai mutu daga baya.
Sai jima, sai jima.
Ya dai?
Ta kashe wayar.
Ta kashe?
Jamila, mu je ko?
Ke?
Umma Maryam ta iso.
Tana ina?
Tana asibiti.
To, mu je.
Mu je.
Labarina kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarkakiya ne a ciki, a ban san ya zan ɗauko ba. Za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana ba mu ne ba. Soyayya ba a yi da wani, sai in ga tamkar ba a duba ba. Ko da kai ɗan wane ne, soyayya da baka rusa ba. Ina santa ne dan Allah ba wai dan kyawu ba. Ina santa ne dan hali ba wai dan sura ba. Labari na karkice da ni
Doctor.
Na'am.
Me ya kawo police na?
Ai asibiti wurin zuwan kowa ne, yallaɓai.
Haka ne. Ina Maryam?
Kamar ta je gida ne ina ga.
Lala, ina waya na?
Ai ba ma son ka yi amfani da waya ne yanzu. Ka yi haƙuri, ka ji ko? Maryam za ta shigo ba da daɗewa ba insha Allah, ka yi haƙuri, ka ji?
Wa alaikum salam.
Awal.
Dakta.
Da Allah ka kula da shi, kada a bashi komai, abinci ko ruwa.
Ba matsala insha Allah.
Ina zuwa.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi.
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shi kenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shi kenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne?
Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka taka ka je ofis sannan zaka biya? Ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta aka.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir kori.
Dahir kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin dahir kori shine sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da dahir kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan dahir kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Ina masu sayar da data? Na san dai kana sayar data, to wannan abu tabbas yana bata maka rai, wato yan bashi. Zaka saka mutum data 1 gig, 2 gig, 5 gig har zuwa 10 gig. To amma wannan mutumin zai ci ma bashi ba tare da ya biya kuɗin ka ba. In dai kana aiki fama da irin mutane irin waɗannan, to ina gaba ka aiki da application mu na Arewa Top Up, shi yasa kan take faruwa. Kun ga wannan tsari na Dafto? To zai taimaka muku wajen tracking ɗin mutane kuke bi bashi. Sannan muna tsari na profit na ko nawa kashe a cikin application ɗinmu, to zaka iya gane ribar nawa ka samu a jiki. Data mutane ake an kowane irin layi Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana aiki akan kowane abu da kake son amfani da ita, kamar abin da shafa harkar chatting, downloading, online stream da sauran duk abin da ake amfani da data. Zan koya muku yadda ku sauke application ɗin yanzu, har ku register ku fara data a cikinsa. Da farko aka fara shiga Play Store ɗinka kamar haka, sai ka zo ka rubuta Arewa Top Up, za ka gansu da yawa. To namu za ka gan shi a rubuta Arewa Top Up, za ka gan shi da AT a jikinsa, shine wannan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, za ka ga wani gun an ce da kai sign up, sai ka shiga kamar haka. A nan za ka ga gurin register, sai ka rubuta sunanka da sunan mahaifinka da kuma username ɗinka, sai ka sa lambar waya da email address da password ɗinka. A nan zai buƙaci ka sa password ɗinka da kuma pin wanda za ka yi aiki da shi wajen tura data. To a nan sai ka taɓa gun da aka ce da kai create account ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka gama register zai baka page kamar haka. A nan sai ka sa lambar wayarka da kuma password ɗinka da ka register da su, sai ka taɓa wanda aka ce da kai sign in nan, sai ka taɓa kamar haka. Kun ga yara suna taya ku murna kun zama namu. To muna godiya sauke application na Arewa Top Up, sai kun shiga ciki za ku ga tsare-tsaren. Muna godiya sosai.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Gaskiya wato wannan kana hutawa Allah.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin da bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba. Ɗanka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki. Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna jaka da ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document, yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu tafi.
A ranka daɗe ni ba. Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda.
Ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Dr. Acid, wane ne zai kashe min mijina don Allah me ya musu? Mutumin da kwata-kwata ni tun da na san shi baya nufin kowa da sharri.
Calm down, Hajiya. Calm down da Allah. Abin bai mun riga da ai yawa wa alaikum salam.
Doctor, na ga test ɗinka ka ce kana son gani na.
Eh wallahi, na kira ki ne saboda wani magana mai muhimmanci. At last, 'yan sanda sun ba Maryam dama ta kasance da mijinta. Kuma as it is yanzu na bringing nata up to speed akan halin da mijinta yake ciki saboda kin ga bai kamata mu bar ta a duhu ba.
Amma likita, ya jikin nasa?
A jiki yana da sauƙi. Shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki, yana daɗa samun sauƙi, ko ba haka ba, Dr. Asiya?
Yeah, he's fine.
To sai dai akwai wasu ƙa'idoji da suka shimfiɗa wanda dole za mu yi biyayya da su kamun nan su gama bincike. Wannan shine dalilin da ya sa ma na kira Dr. Asiya.
Likita, ina jin ka.
Ba wani abin tashin hankali ba ne, kawai dai in kun zo shiga za a caje ku tsaf kamun ku shiga. Sannan kuma ba za ku dafa masa abinci ko ku ba shi abinci ba har sai lokacin da suka gama binciken.
Doctor, har da ni?
Of course it applies to you, amma ba kamar yadda na faɗa ai ba wani abin tashin hankali ba ne, ki nitsu, saboda ko mu nan da za mu girka masa ana fa sauƙewa za a ɗauka a kai masa. Yana gama ci kuma za a tattare kwanukan. In fact ba za ma fa a bar wani abin da ya shafi ci ko sha a ɗakin ba, sai dai in yana buƙatan wani abu ya tambaya a kawo masa. San sha'anin abubuwan.
Shikenan, doctor.
Yeah.
Na san an yi haka ne da lafiyar miji.
What?
Allah ya bashi lafiya.
You should calm down. Ai sai na ga kaman an zo ƙarshen abun gaba ɗaya. Jiki ya yi sauƙi kuma you have finally have the chance ki zauna da mijinki. Kin ga bai kamata a ce you should be happy. Calm down, Hajiya.
Ɗazu fa tana cikin ɗakin, amma ban sani ba ko ta fita waje, kila ta je wajen Alhaji. Yawwa, ga ta nan ma.
Umma, ki yafe ni, laifina ne. Wallahi ban yi tunanin abin zai kawo shi asibiti ba. Ban yi hakan da in cutar da shi ba.
Ki daina kuka. Na san ba za ki taɓa yi da gangan ba, kuskure ne. Allah zai ba shi lafiya. Kin ji? Ya isa kuka. Ya isa haka. Ya isa.
To Umma, ni zan wuce, nace ban sani ba ko akwai abin da kuke buƙata.
A'a, ba mu buƙatar komai, mun gode.
To ba damuwa, sai an jima.
Ya isa. Zauna. Ya isa haka, kin ji? Ya haƙuri. Yanzu ga ɗan Juma ya kira ni, ina zuwa. Ɗan Juma, ya kai? Ka iso ne?
Yoni tun da nake ma na taɓa shiga jarabta da masifa ma akan mota irin yau. Tun da kika bani nake ɗawainiya nake wahala akan wannan motar.
Subhanallah, motan bata tashi ba ne har yanzu?
Ga nan da yanzu a hanya ina ƙoƙarin komawa gida. Ya yi gwangwani ne aka bani aka ɗora min inji. Alƙur'an gari na wayewa zan maida musu motar nan, ba wanda ya isa ya hana ni kuɗina.
Ayya, to Allah ya kiyaye gaba.
Yaya jikin 'ya'yan nawa?
Jiki da sauƙi.
To da Allah a ce ina musu.
To, za su ji. Allah ya tsare.
Masifa ita yi yawa. Yanzu da ina can a hotel a kwance na yi oda an kawo min abubuwan ciye-ciye da na shaye-shaye. Na shiga ban ɗaki, na cika baho da ruwa mai ɗumi, ina ɗiban wanka.
Sannunku.
Yawwa amarya.
Ya masu jikin?
Sanu dai. Jiki da sauƙi, alhamdulillah. Ki shiga, suna ciki.
Oh, okay.
Yan uwa, da ake ciki ne?
A jikin MD da sauƙi, MD yana samun sauƙi, alhamdulillah. Amma gaskiya yanzu an sa tsaro sosai. Don ba ma mai shiga gurin shi, dole sai an caje shi.
To masha Allah, hakan ma ya kyau. Amma fa na fahimci mutanen nan har yanzu suna kan fahimtar su akan wani abu aka saka wa MD.
Wallahi Lawan, ni ma abin da ke ƙara ban takaici kenan. Amma in ma wani abu aka sa masa a cikin drip ɗin su yake.
Ku fa da kuke wannan maganan, wacce fa ta faɗi wannan maganan ƙwararriyar likita ce. Ƙwararriya ce a fanninta. Ba za ta taɓa faɗin saɓanin abun da ta gani ba.
Kenan kana nufin ka yarda cewa wani abun aka sa masa?
To, Allah masani.
Ai ka yarda kenan, Awwal. Kuma idan dai har ka yarda akan wani abu aka saka masa, to sai dai in kai ne ko Jamila suka saka masa, tunda su sun riga sun wanke ma'aikacinsu. Sun ce ba da laifi. Hmm? Kai, Awwal.
Na'am.
Ni fa na fuskanci mutanen nan sun ɗaura wa MD gurɓataccen drip ne suke so su wanke kansu.
Wallahi abin da yake raina kenan. Saboda ka san me? Su matsalan daga wajensu aka samu, ni a nawa tunanin. So suke so su shafa wasu kashin kaji don su wanke kansu. Sannan idan suka bari aka fahimci cewa matsalan daga wajensu take, duka sunan asibitin sa ya ɓaci.
To,
Amma dai abin da yake ranka nima shi na raina, wallahi ina zargin su nima.
ka gani? Shi ne dai.
Eh, waɗannan masu isa. Lemu fa, Umma.
A ke ma kin san ban damu da lemu ba, Maryam. Kawai dai a kawo min ruwa.
Ok, to kawo ruwa. Jamila, kefa?
Maryam, na ƙoshi wallahi. Ba abin da zan ci.
Ok. To kawai ki harhaɗa abubuwan da na faɗa sai ki kawo shi. Don Allah kar ki daɗe. Yawwa, thank you.
To ya kamata a kai ni in je in duba shi ko?
Kuma da dai kin bari kin ci abinci tukunna.
Mm. Gara dai in je in duba shi kafin in dawo an kawo abincin.
Barin jin da. Ina zuwa.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba.
Daga ina kike?
Ciki zani.
Ke cewa?
Sunana Maryam, ni matarsa ce.
Za ta iya shiga.
Ki haƙuri ki ɗaga hannayenki sama.
Ko mafarki nake, kada dai labari na.
Ina Maryam? Wa alaikum assalam. Ina kika shiga tun ɗazu? Na farka. Tun ɗazu nake ta tambayan ki da na farka. Kin kuma san cewa ba zan iya rayuwa ba tare da ina kallon ki a kusa da ni ba.
Ya jikin naka?
Ciki alhamdulillah. Na yi tunanin ma bayan nawa ya kamata a ce ina gida. Amma still kuma sai na ganna a nan. Ba ta abincin ta bani.
Allah ya baka lafiya, baby.
Amin, mar'atu saliha. Maryama.
Ha?
Na lura kamar akwai wani abu da ake ɓoye min. Da Allah ki gaya min. Menene yake faruwa ne kam?
Ba komai.
A'a. Maryam, tabbas akwai abin da ake ɓoye min. Ni mijinki ne. Ina tunanin duk wani wanda zai baki umarni, nawa umarnin ya take nashi. Kada ki ɓoye min. Don Allah ki gaya min, me yake faruwa? Akwai wani abu da na lura da shi. Na lura da fuskan Dr. Fadil da fuskan ita wannan likitan da ta fita a nan. Tabbas akwai wani abu. Sannan a ƙofar ɗakina na ga 'yan sanda. Na kuma lura nurses ba sa shigowa cikin ɗakin nan yanzu. Babu 'yan dubiya. Auwal ne kaɗai yake shigowa ɗakin nan. Ina Lawal? Ina Faruk? Please tell me what's happened? Sannan kuma ke ma tun da kika shigo na lura da idonki. Akwai ƙwalla a cikin idonki. Can you please tell me me ya faru da ni ne?
Babu komai.
Shikenan.
Buɗe baki.
Ba zan ci ba.
Ban da kowa bani da komai, rashin ki lallai izan rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu.
Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu.
A'a, wai ba haka ba. Yaron nan kin bashi kulikulin da kika ce kin so masa a kasuwa kuwa?
Eh, na ba da.
A'a, kin ga shi da ai har ya shirya.
Baba.
Ka fito?
Eh, na shirya kenan zan wuce.
Dan zo ka zauna, ina son magana da kai. Ɗana. Kamar yadda ka shirya za ka je sabon gurin aikin da aka tura ka. Ina so ka sani, da ni da mahaifiyarka gata, da ma sauran al'umman Najeriya baki ɗaya, muna alfahari da ku. Sojojin Najeriya su ma ‘ya'yaye ne kamar kowa. Kada ku kyamace su kuma ku ba su goyon baya a duk sadda suke da buƙatar haka. Ɗana, Allah ya sauke ka lafiya.
Jami'an tsaron Najeriya na buƙatar goyon bayanmu, suna buƙatar godiyarmu. Mu gode wa jajirtattun dakarun sojojinmu. Wannan saƙo ne daga ministan tsaro na ƙasa, Dr. Bello Matawalle, MON.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai kafa.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Labarina, zana baki labarina.
Babu abin da za mu yi yallaɓai sai dai mai masa addu'a. Insha Allah ba abin da suka isa su yi masa. Kuma ba zai mutu ba sai lokacin sa yayi. Abin da ya sa na zo da kuma tara mu a nan shine in sanar da mu halin da yake ciki. Kuma mu ba wa kanmu shawara ta mu tsaya mu masa addu'a tuƙuru. Mu samu mutanen da muka san mutanen kirki ne, ko malamai ne kuma malamai ba ne, su taimaka mana. Mu yi masa addu'a. Allah ya sa ya ci wannan jarabawa.
Insha Allah ba za mu yi ƙasa gwiwa ba.
Insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu.
A sannan kar mu manta mu haɗa da yi masa sadaka da kuma ɗan yanke-yanken dabbobi da za mu yi bayan an yi addu'a da niyyar Allah ya sa wannan rashin lafiyar da ya same shi Allah ya warkar da shi, Allah ba ya sauƙi.
Amin.
Allah ya tsare shi daga sharrin azzalumai da munafukai.
Amin.
Nura, yaushe za ka koma Abuja ne?
Kuma ai ba maganan koma na Abuja. Abin da ya sa na dawo, na dawo ne saboda ko na zauna a nan ba abin da zan iya masa. Ni ba likita ba ne, ni ba ɗan sanda ba ne. Ya kai munzalin da yanzu ya labai ba za a iya ganin sa ba saboda An sa tsaro ta ko ta ina. Shi yasa na zo mu zauna, mafita guda ɗaya ce, mu taya shi da addu'a. Ita kawai ke buƙata a wajenmu.
Mu da har muna tunanin yadda za a yi mu je mu dubo shi.
Ta baba. Wanda mu yi haƙuri, mu yi masa addu'a. Saboda ko mun je ba za mu iya ganin yallaɓai ba. Gadinsa ake yi. In Allah ya sa ya ji sauƙi ya koma gida, sai mu je mu duba shi. Amma yanzu abin da za mu iya masa addu'a ce. Mu yi masa addu'a, mu sa a yi masa addu'a. Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Wai ni ake zargi da son kashe Mai Nasara. Ni Jamila. Umma, me ya mun? Ba komai tsakanina da shi da ya wuce aminci. Ni mutum ko iyayena ya kashe, wallahi Umma ba zan iya mai komai ba.
Jamila, ya isa haka. Dan Allah dan Annabi ki shiru. Wallahi ni ban ma san abin haka ya faru ba.
Sai ba su gaya miki ba Umma. Don boyewa suke yi. Ni fa so nake ba asibitin nan. Dan gai nake kamar su ke son hallaka shi. Duk ba mu sani ba.
Inna lillahi. Wai me yaron ne ma mutane ne haka? Amma Maryam ta san abin da yake faruwa?
Ban faɗi mata komai ba. Amma watakila ta sani.
Amma jikin nashi da sauƙi ko?
An ce da sauƙi. Amma ina so ki sani cewa ba su bai ki gan shi ba. Don ko Maryam ina ganin abin da yasa bata bari ku je tare kenan ba. Kila tana wani gurin ta ɓoye. Saboda ita kanta ba za a bari ta je kusa da shi ba.
To, haka abin ya koma kuma? Allah ya ba shi lafiya.
Ah, to amma ya aka yi suka biye mu?
Sun yi hakan ne na saboda lafiyanka, baby.
To yanzu ke ma wai da ƙyar kenan suka bari kika zo nan?
Hakan kanta suka yi, ai sun yi daidai.
A'a. To yanzu kuma wai da Awal da Jamila su ne ake zargi da laifin ƙoƙarin kashe ni?
Shi ne babban abin da ya fi damuna.
Gaskiya dole gobe da safe in bar asibitin nan.
Don Allah baby, ka kata da hankalinka.
Ai babu magana ta da hankali a ciki ai. Ina ganin ina da daman da zan ce a sallame ni in canza wani asibitin. Ko in koma gida in yi zama na ai ko? Kin ga, dala zo ki ɗan riƙe ni in tashi.
A'a baby, dan Allah, dan Allah ka kwanta, kar su ce ni na zo na faɗa maka.
Maryam, je ki kira min Dr. Fadil, ki ce mishi ya zo yanzu yanzu nan.
Dan Allah baby ka.
Ki umarni na ce ki, umarni na baki. Kira mishi please.
Zana baki labarina.
To.
Zan tafi gida don so nake na yi bacci ko na 5 hours ne. But ina ga zan kira tasi.
Dakta, ina motar take?
Gaskiya ba zan iya tuƙi yanzu ba because na gaji. Gashi ina jin bacci, I can't risk it. Gwanda ma kawai na kira tasi ɗin ya kai ni har ƙofar gida. Gobe ma na kira ya sake fitowa da ni.
Da Allah ki katse taxi ɗin nan, ni zan kai ki.
A kan me?
Neman lada.
A'a, ka bar shi kawai.
Dan Allah ki canceling. Za ki hana ni samun lada kenan, dakta?
A'a, kawai dai bana son wahalar da kai ne.
Please, dan Allah ki taimaka min doctor, ki bari na kai ki.
Wai me ya kaka ofis ɗina ne?
Ni fa ba na son tara mutane a cikin ofis ɗina don ba na son a riƙa disturbing ɗina idan ina aiki. Idan na zo ofis, duk wani abu da ba aiki ba, ba na son yin shi.
To dan Allah dakta, abin da muka tattauna ai duk ya shafi ɓangaren aikinki.
Kana ji? Zan je in duba patient ɗina kafin ya ƙaraso. I'm sorry.
Please, haba dakta. I beg your pardon, please, dan Allah dakta, ki bari, ki bari mana.
Ranka ya daɗe, 'yan sanda ne kawai za su iya maka bayani akan haka.
Doctor.
Yes, sir.
Ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
So nake kawai ku sallame ni in koma gida in ci gaba da jinya na a can.
To ai thank God Dr. Asiya ma ta iso, saboda ita na entrusting da responsibility na kula da kai. Kuma a briefing ɗina da kika yi ɗazun, ina ga kin tabbatar min da cewa ya kamata ya ƙara at least kwana 2 zuwa 3 nan gaba.
Ko awa ɗaya ba zan iya ƙara a asibitin nan ba. Gida zan tafi. A gida zan kwana.
Sorry, amma me ya faru kuma?
Komai ma ya faru. How can you blame the people I trust akan wani negligence naku?
Negligence.
Kwarai da gaske. Saboda ni ban yarda da cewa ɗaya daga cikin Jamila ko Awal wani daga cikinsu zai iya samun acid ba. Wannan da kuke gani, idan da yana da niyyar kashe ni, to da yanzu wani maganar ake ta daban, ba wannan ba. Balantana Jamila. Jamila ce za a ce wai har za ta yi yunƙurin kashe ni? For what? A kan me? Da har za a wani ɗebo 'yan sanda a zuba a ƙofar ɗaki suna wulaƙanta mutanen da suka fi kowa kusa da ni. Look, yau ɗin da kake gani, ko kun sallame ni ko ba ku sallame ni ba, gida zan tafi confirm.
Baby, dan Allah ka kwantar da hankalinka, ka ɗan bari ka sake samun sauƙi sai ka tafi gida.
Kai. Um, ranka daɗe, abin da bai kai haka ba. Yanzu me kake so mu yi?
Kawai ku sallame ni in tafi gida.
No. Ya kamata ka yi haƙuri ka bari sai gobe, ko don mutanen da ka ce suna ƙaunar ka. Don na tabbata ba za ka so su shiga cikin damuwa, musamman idan wani abu ya faru da kai.
Babu abin da zai faru da ni.
Kada ka ce haka. Har yanzu akwai abin da ya kamata a yi maka.
Yanzu so kuke wai in aminta da cewa waɗanda suka fi kowa kusa da ni su ne suka samun acid suna so su kashe ni? To idan ma akwai hakan, to sai dai idan ɗaya daga cikin ma'aikatanku ne yake yin hakan. Amma ba Awwal ko Jamila ba.
Mun yarda da hakan. Amma da Allah ka yi haƙuri ka bari sai goben sai ka tafi.
Idan har kuna so in ci gaba da zama a asibitin nan, to lalle waɗannan 'yan sandan da suke ƙofa dole ku sallame su, kuma dole a ci gaba da barin duk wanda ya zo gani na.
In dai wannan ne, ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. I'll take care of that. Yanzu haka muna fita, zan tsaya in yi magana da su, kuma za a ɗage maka su in Allah yadda. Duk wanda ya kamata kake son gani ko wani abu, za a ɗaga maka su, za ka gansu. I believe. Ko ba gaskiya ba? Ka dai ci gaba da samun rest. Asiya, zo mu je.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi.
Ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa. Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan? Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mu Unity. Unity! Sarkin aiki!
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Honey. Honey.
Shalele, ya aka menene?
Subscription ɗin wannan watan ba a biya ba. Duka tashoshin satellite ɗin sun kulle.
To, haka akai? Na biya.
Kuɗin NEPA na wannan watan shi ma ba a biya ba.
Na biya.
Kuɗin makarantar wannan yaron kasan jarabawa yake.
An gama.
Honey, don Allah ka sa min data.
Na saka miki data 10 gig.
La ya shigo. Ta ya kake wayannan abubuwan duka kuma a cikin wayanka?
Muna gabatar muku da sabuwar manhajar Umar Bojo domin siyan data kai amfani da ita ko ka riƙa sara kana saiwa da wasu kana cin riba a farashin da babu kamar sa. Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, akwai cable subscription domin biyan tashoshin kallo na satellite, sannan akwai damar biyan kuɗin jarabawa exam pin, WAEC, NECO, JAMB da dai sauransu. Manhajar za ta baka damar biyan kuɗin wuta wato NEPA bill, airtime to cash idan an yi kuskuren saka katin waya ta banki yayi yawa. Sannan muna designing website idan kana buƙatar a buɗe maka manhaja irin wannan domin kai ma ka fara kasuwanci makamancin wannan. Ga masu amfani da iPhone, ku shiga cikin browser ɗinku ku yi searching www.umarbojo.com. Maza ku hanzarta ku rijista da Umar Bojo domin babu kamar sa.
Assalamu alaikum jama'a, mu ne dai taku AA Fulani Darushafa, gani ya koriji Islamic Medicine. Muna muku albishir da cewa za mu zo ƙasar Cameroon insha Allahu bayan sallah da sati 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na harkar magungunan musulunci AA Fulani ganin ya koriji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya ƙara haɗa mu a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka ji dai abokiyar aiki ta yi bayani a kai, mutanen cikin garin Bertuwa bayan sallah da sati 2 insha Allah za mu kasance a wannan wajen, dukkanmu za ku zo ku same mu insha Allah. Mutane Garambulai, mutanen Baturi, duka za mu iya muku wobil ɗinku, za ku iya kuma ku zo ku same mu. Sannan yanzu ni da kaina ina cikin garin Garwa, za a zo a same ni yardan Ubangiji. Marwa, Ngaoundéré, akwai yan uwa da abokan aiki za a same su. Sannan mutanen Injin Maina nan cikin garin Chad akwai wakilinmu insha Allah, akwai ingantattun magunguna, za ku zo ku same shi zai haɗa muku. Kamar yadda muke faɗa ɓangaren ido insha Allah ko da baka gani muddin jijiyar bata mutu ba, kar ka yi ɗayan biyu, ka tuntuɓe mu za mu ɗora ka akan magani. Idan mutum yana so ya same ni kai tsaye direct zai mai magana ta WhatsApp. Wannan lambobin da suke wucewa duka na Najeriya da na Cameroon na saman kan farkon lambobin ni za a samu akan WhatsApp. Idan kuma ana so a tarar da wakilai za a ga lambobi duk wani state da yake ciki za ga an faɗi sunan gari. Sannan muna ƙara faɗa mutanen garin Saudiya insha Allahu da yardan Ubangiji cikin watan Maulidi za mu kasance a cikin garin Saudiya, don haka ku shirya. Sannan kuma kafin wannan lokacin kuna iya mobil ɗin kayan ku za mu tura muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Ko a ndarata goɗɗum, ko gite ma ɗon mari ɓilla, ko gite ma ɗon tufa, ɗon ñaña, to Allah munyi min dokkete lekki, Allah bo ittante miskila man e bawɗe muɗum.
Duk wanda yake son ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambobin mu ga sunan suna wucewa ya kira mu, kuma mu za mu amsa da kanmu insha Allahu rabbi.
Za ku ga number account ɗinmu muddin ba.
A'a, guys, ya ne wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, ka
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station din, yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuke.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Dr. Asiya, kin ga kenan dole yanzu mu bar duk waɗanda yake son gani su shiga su gan shi kafin gobe. In ya so goben kawai sai mu sallame shi.
Mu sallame shi kuma?
Of course. Sai dai za mu rubuta report mai kyau wanda zai wanke mu daga dukkanin wani zargi. Saboda kin ga kamar so yake yi blaming ɗinmu.
But sir, gani nake bai kamata ka ɗauki wannan hukunci ba. Ka sanar da ma'aikata su san halin da ake ciki.
Ya, haka ne. To amma aikin san ba zan yi hakan kai tsaye ba. Dole sai sun sa ni. To amma a wai na ce gida za ki je ne dama da?
Ya, har na fita ɗazu sai na ci karo da wannan abu.
Okay. To ina ga we do just go kawai. Saboda kin ga yanzu kusan 35 hours kenan baki koma gida ba.
Yeah, I'm very tired.
Of course. Kuma ni kaina gaskiya ina buƙatar in huta.
Okay, sir.
All right.
Sai gobe.
Sai gobe.
Ranke daɗe. Ga motan kuma za ki wuce.
Wai kai har yanzu dan Allah baka haƙura ba?
To wai akan me zan haƙura da aikin lada?
Yadda na zauna ba zai ga gari ba.
Na gode.
Haka mai so bai ga zama ba. Daga zuciyar yaro babba babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda. Labarina dango na kin fi kuɗi tsada. Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda. Labarina.
Ai ofisa, maganan da nake da kai yanzu haka ya tsaya akan dole sai an sallame shi. Kuma ya zama lallai a bar duk wanda yake son gani ya shigo ya gan shi. Kuma ya ce shi baya zargin kowa. Ai ba zai taɓa fahimta ba. Shi yasa nake so ku zo ku fahimtar da shi. Saboda na lura irin mutanen nan ne masu zuciya ɗaya fa. Wallahi yana da saurin yadda kuma bayi da zalunci a cikin zuciyarsa. Wannan dalilin yasa yake ganin kaman kowa ma irin wannan zuciyar yake da ita. Don Allah, please, we are waiting.
Ashe dai kana jin waƙa, har da wani kaɗa kai?
Ah, ba kullum ba, ba ko da yaushe ba. Wallahi kin ga malam ma yayi kan jin waƙan nan. Kai a ƙarshe ma dai cewa ya kawai in dai rage, saboda yawan jin waƙa yakan kawar da mutum haddasa.
Ka dai ce kawai ɗan malam yaƙi.
Dan malam ya ƙi halin malam, haka suke faɗa, amma fa shagaltar tawon bata kai haka ba. Kin gani nan na haddace Alkur'ani mai girma, sannan kuma na karanta littattafai da yawa.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, kefa kina kallon bal?
Ni? Ni ina na ga lokacin kallon bal. Daga karatu sai bincike sai aiki.
Wato ko dakta, da za a samu irin ki guda 100 a ƙasar nan, da mutane da yawa ba za su mutu saboda poison ba.
Ka cika abin dariya. Ka kusan yawan da muke da shi a cikin country ɗin nan, ka san population ɗin da muke da shi? We are over 200 million.
Yes, 36 states da nan FCT Abuja. Kin ga each state sai a samu Dr. Asiya guda ɗaya. Kin ga da lafiyar mutanen ƙasar nan ta inganta.
Sai dai a ƙirƙiri Dr. Asiya robot guda 100, amma ba dai mutum ba.
To aiki kin fi robot aiki.
Anyway, yanzu dai kai menene ka karanta?
Ni history na karanta.
History.
Ƙwarai kuwa, kin ga nan zan iya baki labarin farkon duniya na ƙarya da na gaske, da wanda Allah ya faɗa da wanda kuma mutane suke hasashe.
Kai.
Na ce yanzu da waye da waye suke asibitin nan?
Ina ganin kamar Faruk da Lawal da Awal duk suna nan.
Sai kuma waye?
Sai Jamila tana ɗakin da aka bani.
Ke ma an baki ɗaki ne?
Baka sani ba ko? Na ɗan kwanta ne kaɗan nima baby.
Ayya. Ayya baiwar Allah. Kai, kai, kai. I'm sorry my love. Ya ƙarfin jikin amma?
Garau nake. Tunda haka samu sauƙi zuciyarmu duka ta samu sauƙi. Sai dai kuma Umma da ta zo daren yau fa.
Umma ta zo?
Umma ta zo, suna tare da Jamila a ɗakin da aka bani, amma an jima za mu tafi da Faruk. Sai mu kai ta gida ta huta.
To, ita ma sun hana ta shigowa ko?
Ai bata san halin da kake ciki ba. Kawai dai abin da ta sani jikinka ya tashi, shine ma dalilin zuwanta.
Ina zuwa.
A tsaya, ina zuwa?
Ɗan zo ki riƙe min kafaɗata. Ina so zan je gurin Umma ne in gaishe ta.
Baby, ka bari mana in an ba da dama sai mu zo ga baki ɗaya.
Umarni fa nake baki. Ina zuwa.
Za ka dai haƙura ko?
Ɗan ja min hannun. Ɗago min hannun. Aha. DPO.
Ranka ya daɗe. Yallaɓai.
To, kai sun barka ka shigo kenan. Da yake kai ɗan sanda ne, ba su hana ka ba. Yaushe ka shigo Abuja?
I came since yesterday. Ai jiya na shigo.
Amma shi ne baka zo ba tun jiyan sai yanzu da daddaren nan. Yanzu 12 ma ta yi ko?
A'a, amma dai ina ga ya kusa.
Yanzu ma aiki ne kawo ni. Malam, sannu da ƙoƙari.
Sannun ku, ya aikin naku?
Alhamdulillah. Sorry. Sorry.
Ka ce aiki ne ya kawo ka. Wani irin aiki?
Eh, ka san yanzu I was transferred to FCT Command. Na nan Abuja, kuma an kani department na CID. In fact kuma case ɗinka muke yi, ko in ce yake hannunmu, ko ma gaba ɗayan ce yake hannuna.
So duk da kai nan kenan aka hana 'yan uwana da dangina shigowa su gani kenan. Kai ma ka yarda kenan za su iya kashe ni.
Mai nasara, it's all what you know. Kai ma ka sani. Idan case ya zo irin wannan kowa ma abin bincike ne.
Babu wanda za mu ƙyale.
Ni ban yarda ba. Ban yarda cewa mutanen da suke tare da ni za su iya kashe ni ba. Maryam, tsakanin miji.
Ah, ina za ka je kuma?
Zan je gurin mutanen da kuka hana su su shigo su gani. Ko ni kuma za su kwana ni fita ne?
No, take it easy, please. Relax. In dai wannan ne, duk wanda yake son ganin ka zai iya zuwa ya zo ya ganka. Ka zo ka kawai.
So, amma gaskiya ku ɗauki 'yan sandan ku a ƙofar ɗakina.
Albishirinku al'ummar birnin Kano, kai har ma da kewaye. Muna tallata muku sabon studiyon mu mai suna AZ Studio. Muna aikin foto ko bidiyo na kowane irin event, kama ga hotunan bukukuwan sallah, hotunan pre-wedding, hotunan birthday, hotunan suna, hotunan anniversary, bidiyo ko hotunan tallace-tallacen kayanku, aikin documentaries. Hakanan, muna da package na musamman wanda ke ɗauke da dukkanin abin da ya gudana a bukukuwanku. Muna namba A12 Kairat Plaza 2, Rijiyar Zaki, Kangwarza Road, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar da kuke gani. AZ Studio naku ne.
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine Center. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon gano ingantaccen maganin nan na istimna'i mai suna Alfa'ida Masturbation Flusher. Alfa'ida Masturbation Flusher ita ce maganin istimna'i ɗaya tilo wacce ta shahara a faɗin duniya wajen magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar, insha Allah. Istimna'i yana da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Aikata istimna'i yana jawo barazana ga lafiyar ma'aurata har ma da na matasa a wannan lokaci. Mecece istimna'i? Sannan wace irin illoli ne istimna'i ke haifarwa? Istimna'i shine biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Ga kaɗan daga cikin illoli da istimna'i ke haifarwa a jikin ɗan adam. Yana sa tsinkewar ruwan maniyyi, wato low sperm count, yana sa yawan mantuwa, yana taɓa lafiyar jijiyoyin idanu, yana sa ƙanƙancewar gaba, rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa saurin inzali yayin saduwa, yana sa rashin ƙarfi na mazakuta, yana sa bugun zuciya mai tsanani, yana sa rashin haihuwa, yana saka ciwon kai mai tsanani, yana saka ciwon ƙashin baya, yana hana samun natsuwa, yana sa taɓin ƙwaƙwalwa, yana jawo illoli wa jijiyoyin al'aura, sannan istimna'i yana sa rama. Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher zai magance dukkanin waɗannan matsaloli cikin kwana 20 kacal da izinin Allah. Cibiyar Alfa'ida ba ta tsaya a nan ba, tana ba da ingantaccen maganin HIV wanda mukan karɓar rabin kuɗin magani na HIV, bayan an warke sai a ba da rabin kuɗin bisa amana. Muna ba da maganin cutar sikila, cutar siga da ma ciwon hanta. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke garin Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A garin Gombe za ku same mu a Alhaji Yara Plaza, shago mai namba 39. A garin Maiduguri muna da agent. Ina mutanenmu da ke ƙasar Nijar, za ku sami ma'aikatanmu a garin Maradi, haka za ku sami ma'aikatanmu a garin Difa da ma garin Agadas.
Wai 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 Aisha, Indo Aisha na salam.
Aisha, Indo Aisha, tun sha da
Aikin biya mata su riga sun ƙyale mu.
Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna.
Ai duk nasarar mu ce gaba ɗaya.
Nasarar ku dai, amma ba tamu ba.
Sai kayi gwamna a garin nan.
Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani, ki mun kwatance dan can zan koma.
Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma.
Me kake nufi, kawo?
Ni ba kawunki ba ne daga yau.
Ban sa ka ba.
Ƙara mu gaya mata wace ce ita.
Wace ce ni? Wace ce ni?
Ke jika ta ce.
Ba jikar ta bace, tsintar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya.
Ƙasaitaccen shirin fim ɗin A Cikin Biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel ɗin Aisha Humaira TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare. A Cikin Biyu.
Iya komai in ba tare da ke ba, Aisha.
Labarina, labarina, labari, labari, labari.